Maza da yawa suna tambaya na, wai ya za ka tare mace? You understand? Wani irin kalamai za ka gaya mata har ta tsaya ta saurare ka, you understand, ta baka number? Abu ne mai sauƙi. Kamar yadda na gaya maka, duk lokacin da ka ga mace tana wucewa, kar ka tsaya kana susa kai ko kana tunanin me za ka gaya mata. You understand? Abin da nake so ka fahimta a nan shine, su mata suna son mutumin da ya ba su dariya, ya tsokane su ko ya iya habaici. You understand? Kuma yana da confidence. Me ake nufi da confidence a Hausa? Kwarjini. Kwarjini shine rashin tsoro, bai da shakka abin da zai faɗi ko kuma tsoron abin da zai biyo baya. Ba kowane namiji ba ne. Yawanci maza kusan 80% suna da tsoro in sun ga mace, especially mace mai kyau. Tunani yake kar ta ce ba ta son shi ko kuma ta ce mashi ta hana shi number. Zai losing confidence nashi. Ya kamata all the times kar ka yarda confidence naka ka yi losing nashi. Na farko, ka ga mace tana tafiya tana danna wayanta, me za ka ce? "So you are the one that has been flashing me. I don catch you today." Ke ne kike ta min flashing tun ɗazu, ina ganin flashing a wayana, na kama ki. Za ta yi dariya. Kana so ka ba ta dariya ne, ka ce ka kama ta. You understand? So you are the one that tried to send me a message. You understand? You are the one that tried to send me a message. No, I'm here. Ke ne kike tuna, na ga kina ƙoƙarin tura min saƙo. A kar ki damu, gani nan ai na zo. You understand? Ka gani ka ƙirƙiro wani abu, za ta yi dariya. Ita kuma mace duk lokacin da abu ya ba ta dariya, ka cire mata 50% na matsalanta, na damuwanta. Ka gani? Za ta sake da kai. Duk abin da zai sa mace ta sake da kai, to za ka gani ta baka dama. Because ita mace tana so somebody who is fun to be with, somebody who can create fun environment. Wanda zai creating ɗin abun dariya kar yayi yawa. Na sha gaya muku, duk abin da yayi yawa yana zama shirme. Again, I know you try to reach me. Don't worry, I'm here. Na san kina nema na. Kar ki damu, gani nan na zo. Abun zai bata dariya. You understand? All this thing is a method. Bayan ta yi dariya, sai ka ce mata, "You look smart and I would like to ask you a question. Gaskiya kina da wayo kuma zan so a ce na tambaye ki wani tambaya. I was arguing, me and my friend yesterday, that girls love money than love, but which one you choose?" Jiya nake ta musu ni da abokina wai mata suna son kuɗi akan soyayya. Wanne kika zaɓa? Shin da gaske ne mata kun fi son kuɗi akan soyayya? Za ta ce a'a, gaskiya ba gaskiya ba ne. Wow, that is beautiful. You sound smart and you sound different. Gaskiya kina da wayo, kin bambanta da su. You understand? What is that your beautiful name? Me kyakkyawan sunanki nan? Za ta ce maka sunanta Aisha. Kai kuma sai kai creating wani abu dariya kawai. I lost Aisha, I lost my name. I will have tell you. You lost your name. Na rasa sunana, sunana ya ɓata. Da na gaya miki sunana. Ina ƙoƙari in ga na samu sabon suna. Amma mata suna kirana wai mai kula da su. Za ki iya kirana Mr. Caring, mai kula da mata. Na rasa sunana ne lokacin yaƙin Boko Haram. Na yi na yi in tuna na gagara. Ka ba da dariya. Sai ka ce ina sauri, bari za mu yi magana da ke. Sai ka miƙa mata waya. With confidence, with confidence za ka miƙa mata waya. Miƙa mata, ba wai za ka ce ba ni numban ki ba ne, sa min numban ki. Za ka miƙa mata. Bayan ta sa maka numban ka, shikenan ka samu mata. Shikenan ka samu mata. In ka iya za ka yi creating ɗin hira. Hira kuma yana da littafin da ake hira a tsokane ta a bata dariya. Za ka tambaye ni, ka ɗauki namba na ka siye, zai taimake ka, za ka koya kuma akwai misalai wanda za ka iya. You understand? Another thing again, kai ne ka je kasuwa. Bayan ka je kasuwa sai ka haɗu da wata yarinya kyakkyawa kuma ba ka so ka rasa ta, ka rasa yadda za ka mata magana, tana siyan lemu ko kuma tana siyan mangwaro. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. You look like Dangote daughter. Kin yi kama da ƴar Dangote. Za ta kallo ta juyo ta kalle ka, abun ya bata mamaki. Have you not heard of ladies first? Ba ki ji an ce wai mata su ne na farko ba, duk abin da namiji ya yi mace za ta yi? Oya, oya, buy me one, buy three, one for you, one for me and one for our unborn child. Ki siya guda uku, ɗaya nawa, ɗaya naki, ɗaya kuma na yaron da za mu haifa. Za ta fashe da dariya, abun zai bata dariya. Yaron da za mu haifa. Daga nan ita mace ka creating ɗin rapport, okay ina sauri.
Kar ki damu, ina sauri. Sai ka miƙa mata, "Sa min numban ki. Na samu lokaci za mu yi magana da ke mai muhimmanci." Za ta sa maka numban ka saboda me? Ka creating ɗin confidence. Ita kuma mace tana son mutum mai confidence. Wanda zai iya creating ɗin confidence yana birge ta. Abin yana birge ta. Mace tana son mutum mai confidence. Yawanci mata suna son mutum mai confidence. Duk mutumin da yake da kwarjini yana birge mace. Duk mutumin da ya iya magana yana birge mace. Duk mutumin da ya iya tsokana yana birge mace, ya iya dariya. Amma kar yayi yawa. Kamar yadda na gaya muku, duk abin da yayi yawa yana zama shirme. Ya kamata ka san wannan, very important. Maza da yawa abin da ba su iya ba shine, na farko shine kwarjini. Me ake nufi da kwarjini? Kwarjini shine ka ga abin da kake so, ka yi magana da shi ba tare da ka ji tsoro ko ka yi shakkan abin da zai biyo baya ko abin da zai faru ba. Abin da kake tsoro ka daina tsoron shi, ka zama kana da kwarjini. Face your fear, ka face ɗin abin da kake tsoro, za ka daina tsoron shi. You understand? Ba na tsoro ko shakkan magana da mace because I believe cewa na san me zan faɗi a lokacin da ya kamata in faɗi, akwai kuma lokacin da bai kamata in faɗi ba. Na sani. Na san tsari da dokokin magana, especially da mace. Na fahimci female psychology, ilimin fahimtar ƴa mace. Mace ma kafin ka yi magana da ita sai kana da ilimin fahimtar ƴa mace. Ina da littattafai. Yadda za ka yi magana da mace, yadda za ka tare mace, yadda za ka samu kwarjini, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka dawo da tsohuwar budurwanka wanda kuka yi faɗa. All this littafi, ƙwaro a jami'a wani littafi ne, yadda ake soyayya har aure. All this littafi ina da shi. Waton ba komai da ka sani sai ka koya. Kana neman kuɗi ne kafin sai ka nema. You understand? Kana so ka samu matan da kake so, dole sai kana da waƴansu abubuwa. Misali, sai ka iya ado, kana sana'anka, ka iya magana da mace. You understand? Wato kana da tsari. Duk mutumin da yake da tsari za ka ga abubuwan shi yana tafiya. Duk ƙasar da take da tsari za ka ga kowa yana so ya je ƙasan. Duk ƙasar da bata da tsari za ka ji an ce it's a corrupt nation. Ba wanda yake so. Ka zama mai tsari a rayuwa. Idan ka rasa tsari, za ka ga rayuwanka baya tafiya daidai. Me ake nufi da tsari? Shine akwai abun da za ka iya, akwai abun da za ka yi, akwai abun da ba za ka yi ba, akwai abun da kuma za ka training ɗin zuciyanka saboda kana tunanin mutuncinka. You understand? Ka zama kana da discipline. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, da Allah ya danna min subscribing na YouTube channel ɗina. Videos ɗina yanzu za su koma YouTube da Facebook. Akwai Facebook ɗina, ka yi following ɗina. YouTube channel ɗina kuma ka je ka danna min subscribing. Ina neman 100,000 subscribers. Allah sa mu dace.